Na'am, ga tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum rahmatullah. Shin malam, don Allah, idan mutum ya yi sallar magariba da isha'i, ana sa ran ya shiga cikin wayanda suka dace da Lailatul Qadri?" Eh, duk mutumin da ya samu sallar magariba ya samu sallar isha'i, to ya riga ya dace da Lailatul Qadri. Sai dai ya danganci wa yawan ibadar da yayi, yawan ladan da zai samu. Ki tuna aka ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Duk abin da ka aikata a wannan daren, wannan sallar magariban da kika yi, za a ninninka ta a baki lada fiye da na sallar magariba ta shekara 83 da wata 4. Haka ba sallar isha'in za a ninninka ladarta a baki lada fiye da ta shekara 83 da wata 4. To kin ga kun dace Lailatul Qadr kenan. Sannan addu'ar da kika ita ma ta faɗo Lailatul Qadr. To me zai hana kuma ki ƙara bayan sallar magariba a yi waɗansu nafiloli, a karanta Qur'ani, bayan sallar isha'i a yi waɗansu nafiloli, a yi tahajjud, a yi karatun Qur'ani, a yi sadaka, a yi ciyarwa, da dai sauran ayyuka, azkar ga sunan. Wannan shi zai sanya ki ƙara samun ganima, ki tattara ganima, ki tattara, ki cika jiragen sama kawai da lada, gobe kiyama ki tashi zuwa aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Domin Allah ta'ala cewa yi salamun hiya hatta matsala alfajar. Daga lokacin da rana ta faɗi, to an shiga Lailatul Qadri, kuma ana cikin aminci har lokacin da ainihin alfijir ya fito. Allah ta'ala ya samu dace. Tace, "Assalamu alaikum, menene hukuncin mai yin azumi yana neman mata?" Subhanallah. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, shiryar da shi, ya shiryar da mu gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin hasara ba ne a ce kana neman mata a cikin watan azumi, ka rasa me za ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala sai fito na fito da shi. Ka kalli girman zina fa, ko ba azumi, ka kalli girman zina. Azina wadda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa mutum ma ya ɗora hannunsa akan matar da ba ta tashi ba, ba ma ya kai ga zinar ba, ƙara a sa ƙusa inci 6 a buga ta shige cikin kansa, kaga ai sai mutuwa. To ya fi sauƙi bisa ga mutum ya yi zina. To amma a ce kuma banda wannan tsoratawa da Annabi alaihi salatu wasallam yayi, kuma a ce ka rasa yadda za lokacin da za ka yi zina sai lokacin Ramadan, wannan ba ƙaramin hatsari yake da shi ba. Don haka muna kira, muna ainihin muna masa addu'ar Allah ya bashi ikon ya bari, sannan kuma muna ƙara tunatar shi ya ji tsoron Allah. Amma gaskiya abun ya yi muni ƙwaran gaske, domin zina a Ramadan ana ninninkawa kamar yadda ake ninninka lada, haka ake ninninka zunubi. Allah ta'ala ya tsare mu. Tambaya ta ƙarshe ce, "Malam, ina tambaya, akwai islamiyyar da ake koyar da Quran, not just reciting but understanding the meaning, here in Abuja?" Eh to, akwai, amma ya danganci dan level level ne. Akwai, nasan akwai Area 1, akwai Fuad Lababidi Islamic Academy, ana yin tafsir, amma sai ka kai wani level. So waɗanda suke a ƙasa, yan basic 1 to 3, za ka tarar cewa ana ƙoƙarin a koya musu yadda za su yi karatun ne. In an kai advance 1 to 3, za ka isko su kuma nan ne ake koyon waɗansu su tafsiri, su ainihin nahau da sauransu. Akwai kuma special Arabic class wanda ba in dai ba yanzu aka daina ba, na san akwai. Sannan akwai ainihin College of Arabic and Islamic Studies, ita ma ana tafsirin Alkur'ani, ana karanta da karatunsa da kuma tafsirinsa. Akwai kuma a Area 1, su ma akwai makarantar islamiyya a wajen, su ma suna karantar da ainihin Qur'ani da karatunsa da ta ma'anarsa. Allah ta'ala ya samu dace. Waɗannan dai su nake tuna. Ina san akwai Esteem, do su Esteem nasu, su karatun shi ma is Esteem, dan sai wanda yake ciki, kuma wanda suke ciki suna, wanda suke makaranta Esteem suna samun karatun Alkur'an da fassararsa da ma waɗansu ilmomi daban-daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a dace. So in kina so ma ki jefi tsuntsu ɗaya, tsuntsu biyu da dutse ɗaya, kina iya kaiwa irin su Esteem, irin su Great Heights da irin su ainihin Lababi ɗin, wanda yaron yana boko kuma ga addini ana tafiya da shi. Allah ya ba da iko, Allah kuma ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ya amfanar da mu da abin da mu karanta. Allahumma inna nas'al. Na'am.
Take tambaya ta ce, "Malam, zan iya ba wa wanda ba musulmi ba
Zakka?
Sadaka?"
Eh, sadaka ana ba wanda ba musulmi ba. Ita sadaka ba ta da ka'ida. Duk sadaka ana yin ta ne don neman yarda Ubangiji. Hatta zakka ma ana ba wanda ba musulmi, ballantana sadaka. Zakka ma da take dole ana ba wanda ba musulmi ba, musamman in ana ganin cewa za a rarrashi zuciyarsa zuwa ga addini. Amma matuƙar akwai mabukata a cikin musulmi fiye da shi, To bai kamata a ce an fifita shi a kansu ba, don sun fi haƙƙi bisa gare shi. Amma in har ana ganin cewa shi yana da buƙata, lalle a bashi sadaka, a bashi zakka, kuma a gaya mai wannan zakka ce, ya ce me zakka, a ce masa gashi wani ka'ida ce ta addinin Musulunci wanda in kana dukiya, ya ce Allah ya ce a Ubangijinmu ya ce mu raba 40 mu bayar da kashi ɗaya ga wanda baya da su. Wannan sai ya kwadaitar da shi zuwa ga addini. Allah ya sa mu dace. Na shi kenan. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا. اللهم اكشف عنا فيروس كورونا. اللهم ارفع عنا فيروس كورونا. اللهم دفع عنا فيروس كورونا. اللهم ارفع عنا هذا البلاء والوباء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.